جعلنا للكافرين نزلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Satin da ya wuce mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 84, ƙarshen ƙisar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Mun ji irin kira da Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya yi zuwa ga mutanensa game da wannan mummunan aiki da suke aikata, da irin martani da suka yi, da kuma hukunci da Allah ya yi a tsakaninsu. To dukkan waɗannan ƙissoshi da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙissanta mana, darussa yake bamu game da yadda za mu yi mu'amala da shi kan abin da yake so da abin da bai so, da kuma irin hukuncin da yake yi ga wadda ya saba mishi, ya kafirce mishi, ya sanya mishi abokin tarayya, da kuma irin hukuncin da yake yi ga wadda ya mishi da'a, da sakamako da yake bayarwa ga wadda ya mishi da'a. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce hakika ya kasance cikin kissoshi da muke baku, muke kissanta muku na al'ummomin da suka shuɗe, Allah ya ce akwai ababen ɗaukan izina da darussa, Allah ya ce ga ma'abota hankali. To yau insha Allah za mu shiga kissar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Annabi Shu'aib, Allah ya aike shi zuwa ga mutanensa, mutanen Madiyan. Bayan kafirce ma Allah da suka doge a kai, bautan waɗansu ababa koma bayan Allah, yana daga cikin abin da suka yi fice da shi shine zalunci da cutan bayan Allah. Duk yadda za su yi mu'amala da wani, duk yadda za su yi mu'amala da wadda suka fi shi, to sai sun zalunce shi. Wato mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam suna kama da da yawa Daga cikin manyan Najeriya. E, ka bi kissar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, za ka ga mutanen Annabi Shu'aib watan suna kama da da yawa daga cikin manyan Najeriya. Wato mutane ne waɗanda su Allah ya ba ma dama a cikin al'ummar, kuma su ne macutan al'ummar. Su ne waɗanda Allah ya ba su dukiya, su ne waɗanda Allah ya fito da su, su ne waɗanda Allah ya ba su mulki, su ne waɗanda Allah ya ba su damammaki a cikin al'ummarsu, kuma su ne manyan macutan al'umma ɗin. Ba su yi kama da da yawa daga cikin shugabannin Najeriya ba? Za ka ga wadda ya fi kowa manyan gidaje a jihar, wadda ya fi kowa manyan kadarori da dukiya a jihar, sai ka same shi shine na ɗaya daga cikin manyan macutan jihar. Alhaji ne za ka ga shi kadai yana da gidajen mai, shi ma kansa sai ya zauna ya iya lissafa su, amma sai ka samu zaluncinsa na karewa akan 'yan acaɓa da 'yan adaidaita sahu. Famfon za a je a yi magudi a kansa. Ai Alhaji, an ji kunya idan aka ce kuɗin ɗan acaɓa ko dukiyar ɗan adaidaita sahu ya makale a cikin dukiyarka. Za ka ga mutum babban ɗan kasuwa ne na hatsi, zai iya shigo da tireloli, sto kawai da yake da shi da za a iya shiga da abinci a ajiye a wannan sto ɗin manya-manya ne, sai ka samu shi ne masu danne danne magudi a wajen awu ko sikeli a cikin al'umma. Akwai da ko shinkafa aka kawo sai an farke ta, an rarrage ta tukunna a sake ɗinke ta. To kaga wadda Allah ya bashi tirelolin abinci da zai yi harka a ciki, ya dawo yana rage ma wadda zai sayi buhu ɗaya ko ya cuci wadda zai auni mudu 10 ko 20, ai ya ji kunya. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Yana daga cikin mafi haɗarin abun da za ka je ka tsaya a gaban Allah da shi shine hakkin mutane. Yana daga cikin mafi haɗarin abun da za ka tsaya a gaban Allah da shi na laifi shine ka je gaba ga Allah da hakkin mutane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, latu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Annabi ya ce wallahi za ku mai da hakkin mutane ranar alkiyama. Da ku miyar, da ku miyar. Ba abun da zai salwanta na wani a hannunka, Annabi ya ce za ka biya shi. Wadda ka fi kowa kusanci da shi, a ce matarka, wallahi idan hakkinta ya makale a kanka da ka biya ta ranar alkiyama, balle wadda ba dangin iya ba na baba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce duk wanda ya san hakkin wani ya makale a hannunsa da sunan zalunci, ka cuce shi, ka zalunce shi, Annabi ya ce ka je ku ware tun yau. Idan yafiya ne, ka je ya yafe maka. Idan biya ne, Annabi ya ce ka yi sauri ka je ka biya. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce kafin ku haɗu da shi a gun da ba dinari ba dirhami, kafin ku haɗu da shi a gun a wajen da ba kuɗin da za ka biya shi, Annabi ya ce ka yi sauri ka je ka biya. Mafi munin zalunci kuma akan hakkokin jama'a shine dukiyar al'umma. Domin idan ɓarawo ne da zai yi fashi ko ya yi sata, watakila zai saci kayan mutum ɗaya ne ko ya ma mutum 10 ko 20 fashi. Idan ka saci 100,000 na jiha, duk ɗan jihar zai tsaya da kai ranar alkiyama.
Duk ɗan jihar, idan dukiya ce ta ƙaramar hukuma ka sata, wannan ƙaramar hukumar, duk ɗan ƙaramar hukumar zai tsaya neman hakkinsa akan ka ranar alkiyama. Kuma ka gane inda lissafin yake, duk wanda ka gan shi da matarsa a gida da iyalansa suna zaune, hatta ɗawainiyar da ake yi na gidan shi yake yi. Wani ɗan kasuwa ne, wani ma'aikaci ne, wani sana'a yake yi, wani noma yake yi. Masu gida, za ka samu mutum ya fita ya je kasuwa ya nemo kuɗinsa, kuɗin kuɗinsa ne, mallakarsa ne. Amma idan akwai wani hakki na matarsa da ya kamata ya sauke, ya ƙi ya sauke, zai walakanta ranar alkiyama. Kuɗin kuɗinsa ne. To ina wadda ya riƙe kuɗinsu ba kuɗinsa ba?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan zama da kake da iyalinka, idan hakkinta na ciyarwa, tufatarwa da duk abin da aka ɗora maka, kuɗin kuɗinka ne, naka ne, naka ne, mallakanka ne. Ko hisabi aka je filin alkiyama da ka fita don mallakarka ne, amma sai ka ƙi sauke hakkinta, Allah bai zai barka ba. To ina kuma kuɗin da yake hannunka nata ne, ka ƙi ka sauke hakkinta? Ina kuɗin da yake hannunku na al'ummar ne, al'ummar kuka ƙi sauke hakkinta, kuka je kuka gina kanku da 'ya'yanku da masoyanku. Kwangila wannan da kaga ake yi, kwangila yanzu za ka samu gwamna shi zai ba da kwangilan, shi zai yi kwangilan, shi zai ƙara kuɗin kwangilan. Idan kwangilar za a yi ta a miliyan 10 ne misali, shi zai yi kwangilan sai a sa mata miliyan 15. Idan kuma ya ba da kwangilan, duk kusancinsa da wadda ya bawa, to akwai 30% da za a cire a dawo mishi da shi. Your Excellency, ai an ji kunya. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke, baƙaƙen macuta, baƙaƙen macuta ne. To amma ko za ka yi cuta, anguwar da a anguwan ku ne masu kuɗi, don me kuma za ku cuce su? Ai aƙalla ba ku kyautata musu ba, ku hana su naku. Amma kuma bayan ba nasu kuka, ba naku kuka hana ba, kuma nasu ma ku dinga tatsansu. Annabi Shu'aibu sai da ya gaya musu a Suratu Hud, Allah ya ce: "Wa ila Madiyana akahum Shu'aiba."
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wa ya qaumi awful mikyala wal mizan.
قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Sai ya ce musu: "Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin."
إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce: "Wa ila Madiyana akahum Shu'aiban." Zuwa ga Madiyana, Allah ya ce mun aika musu dan uwansu Annabi Shu'aib. Kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Kar ku bauta ma wani koma bayan Allah, sannan kar ku bauta ma wani tare da Allah, kar ku ma shirka, kar ku ma Allah tarayya. Wala tanqusul mikyala wal mizan, ya ce kuma kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Ku ji, sai ya ce musu: "Wa inni arakum bi khairin," ya ce don na lura Allah ya wadata ku. Kai mai kuɗin gari kuma ka zo kana cutar mutanen gari. Wa inni arakum bi khairin, ya ce na lura kuna tattare da alkhairi, na lura Allah ya wadata ku, na lura Allah ya buɗa muku. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ya ce kuma ina jiye muku tsoron azabar wani ini da za ta muku riga da wando ranar alkiyama.
Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, auful mikyala wal mizana bil qisti, ku cika mudu da sikeli da adalci. Duk wanda za ku auna mai, ku mai adalci. Duk wanda za ku auna mishi, ku cika mishi sikeli yadda kuke so a cika muku naku. Wala tabkasu nasa ashiya'ahum, kar ku dinga tauye wa mutane kayansu, kar ku dinga tauye wa mutane dukiyarsu. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku dinga yaɗa barna a bayan ƙasa. Sai ya ce musu bakiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Yace halal ɗinku da Allah ya baku, bakiyatullahi shine albashinka, bakiyatullahi shine halal ɗinka. Yace musu bakiyatullahi khairul lakum, abin da Allah ya wanzar muku, abin da Allah ya baku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku in kuntum mu'minin, idan ku mu'mine ne. Sai ya ce wa ma ana alaikum bi Hafiz, ya ce amma ni ba mai kiwo ba ne akan ku, na muku wa'azi in bi ku na ga kun yi aiki da shi ko ba ku yi aiki da shi ba. Yace wannan ba aiki na ba ne. Jama'a, ya wuce ko bai wuce ba yanzu? Ya wuce. Da wanda ya cuci jama'an, da wanda ya tara dukiyar jama'an, da wanda ya yi magudin, da wadda aka ma magudin, yanzu duk wannan wa'azin da Annabi Shu'aibu yake ya wuce. E duniya kenan, duk wanda bai fahimce ta ba sai ya ma kansa illa. Ka tuna mahaifinka tun da ya samu ba zai cika musu mudu. Ala yazunnu ulaika annahum mabu'usun. Allah ya ce wai masu yin hakan nan su suna zaton ba za a tada su ba ne. Tirkashi. Ala yazunnu ulaika annahum mabu'usun liyawmin azim. Allah ya ce yanzu masu wannan mummunan halin a zaton su ba za a tada su a sake lale ba a wani babban rana, yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, ran da mutane da su haɗu a gaban Allah ubangijin talikai. Allah ya ce suna jin ba da a sake ba. Wallahi man sadan ba kuɗin mutum ba kuma yi dariya, wallahi dariyan nan sai an tsi da kai an cire mai haƙƙinsa na wannan dariyan walakanci da kamishi, wallahi sai an tsi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in, balle ka zagi ubansa, balle ka mai sharri, balle ka jefe shi da wani abu, balle ka kai hannu jikinsa ko kan dukiyarsa. To haka ne duk wanda ya samu dama illa man rahimallah akan dukiyar al'umma, to shikenan. Shikenan. Ko man sarat al'umman ba ita ma da nata. Banda ba ƙauye, banda ba ƙauye, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wadda zai bari a mai harbi sau biyu a waje ɗaya. Kun gwada wannan ya muku, kun gwada wannan ya muku, kun gwada wannan ya muku, shikenan. Annabi ya ce la yudlagul mu'minu min hujirin marratain. Annabi ya ce ba asaran mu'mini sau biyu a rami ɗaya. Ai tun da kun zo da wadda bai yi ba, to sai ku canza lale. Yadda kaga yanzu muke zaunen nan, wallahi suna can suna ta shirin 2027. Kai ne kawai kake jira sai ranar kuri'a. A wata riwaya Annabi ya ce la yudlagul mu'minu min hujrin wahidin marratain. Allah ya ce ba mu'minin da za a sare shi sau biyu a rami ɗaya. Ka sa hannu abun ya harba, ka sake bari ya sake harba. Annabi ya ce a baka san me kake yi ba. Kuma iya abin da za ku taimaki kanku tun da dama ce da kuka samu a bisa wannan larura, wallahi waɗannan azzalumai kawai ku yi waje da su. Amma wallahi duk wanda ya ce wai idan sun hau kujera za ka yi zanga-zanga, ai waɗannan mutane na rantsi da Allah in duk da ku kare, wallahi ba za su sauka kan kujerarsu ba.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne.
Kawai duk azzalimi, duk wanda ba damuwansa ku ba, kar ku ba shi dama. Iya maganar ke.
Allahu akbar.
Ce a'a, inda ƙasashen da aka ci gaba ne wannan abin kunyan, ai da yanzu ya kamata a ce ya sauka. Ai waɗannan mutane ina.
Wai ya ce maka mutanen nan zanga-zanga zai tuge su, wallahi ɓata lokacin da kake yi. Wallahi zanga-zanga ko ɗan majalisar jiha ba ku isa ku cire ba in dai yana ɗasawa. Baka ga yadda ƙasar take ba?
Na'am.
Ko babba ne a ƙasar ya taɓa masu mulkin, da a taɓa shi, amma wallahi ku yi waje da shi. Amma in kuna jira ne har sai tukunna ya hau kujeran, a to wadda ya zo da kuɗinsa ma ba ku iya kada shi ba, yanzu da kuɗinsa da mulkin ne da ku kada shi?
Na. Na.
Wadda ya zo bayi da mulki, kuɗinsa ne kawai a hannunsa ya hau kujeran, yanzu kuma yana da kuɗin da mulkin, ku ce za ku cire shi?
Na.
Yanzu kwanan nan ba ku ga wata sanata da ta taba su sai da suka yi punishing ɗinta ba? Eh, wallahi inda constituency ta taba da ya sha, amma da ta taba su ita ma ta ji a jikinta ne da za su tinkare ku. Kuma fa iya shirin sun kawai mafi girma za su ba ku kuɗi. Iya maganan ke. Saboda ka duk wanda ya ce ma wai ka karɓi kuɗin su ka zaɓi wanda ya dace, a ina ne? A ina ne za ka karɓi kuɗin su ka zaɓi wanda ya dace? Yanzu kai akwai wanda zai baka mota ka je ka zaɓi wani? Ka gaya ma kanka gaskiya mana. Ai wannan kuɗin da suke baku wallahi kugiya ce. A jikinta ne kake ganin tana, a cikin kugiya ce.
Allah ya ba da lada.
Kawai idan mutum bai dace ba, kawai ku yi waje da shi. Kuna tare da al'ummarku, kun san ciwon kanku, kuna da tunani mai kyau, ku yi makanku abin da ya dace. Saboda haka yanzu in mutum zai zo takara baya ma akwai wani ɗan siyasan da zai zo cikinku ya ce zai yi siyasa a rasa sanin wadda suka san rayuwarsa?
Na, babu.
Babu. In ɗan gari ne, har uwarsa an sani, har ubansa an sani, yaya alakarsa da 'yan uwansa, yaya alakarsa da abokan hulɗarsa, me ya muku kafin ya hau kujerar, wace tsiya zai muku bayan ya hau?
Gaskiya.
Ɗan siyasa ne zai zo yana neman kujera, wani sanata ne, wani gwamna ne, da duk kujerar da za a nema zai zo ya yi launching sharon sharon kamar guda 20 ko 30 a raba, kowa ya zo ya karɓi nashi. A zo da 406 406 a raba, a zo da a daidaita sahu, keke NAPEP a raba, mashina za a zo da kamar 300 a raba. Kai ka ɗauka sadaka fi sabilillahi ya bayan? Ka ɗauka wa'annan keke NAPEP da ya raba wakafi ya ma mamansa da babansa? Sannan ka ce kuma ba zai ɗebi kuɗin kayansa da ya baku ba?
Na. Gaskiya ne ba.
Ai kai kana ganin ana wannan rabon, wallahi ka san in kun kuskura ya hau, kai ka san ba sadaka fi sabilillahi ya bayar don ya je ya samu abun Allah ba. To haka ne, saboda haka mutane ku zan waye, iya wayonsu su takaitacce ne, shine da su baka kuɗi su sayi ka, za su baka kuɗi ka musu abin da suke so, to ka nuna kawaye.
Na'am.
In mota aka baka, motar za ta kai ya gama mulki kana hawa motar ne lafiyar ta kalau? Ba zai yiwu ba.
Na.
Man sagiri, yadda ba a sai da addini bayi da farashi, haka yanci bayi da farashi.
Na'am. Allahu akbar.
Yancinka bayi da farashi.
Allah.
Kar ka ɗauki wani gara ka ɗora a kanka.
Insha Allah. Allahu akbar.
Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم.
Allahu akbar.
فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياء وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiban. Allah ya ce zuwa ga Madiyana mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi, ya ce musu ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairu. Allah ce ba ku da wani abin hakkin Allah Tambaɗaɗɗe, fallashashe, wadda ya rasa komai a rayuwa. Ƙalu, suka ce, al-muflis fina man la dirham lahu wala mata. Suka ce muflis shine wadda bayi da dirhami, ma'ana ba kuɗi ba kayan kuɗi. Kala, sai ya ce, innal muflisa min ummati, muflis a al'ummata, matsiyaci a al'ummata, man ya'ti yawmal qiyamati bi salati, zai zo ranar alkiyama da salloli masu kyau, wa siyamin, azumi mai kyau, da kaza da kaza da kaza, wa ya'ti qad shatama hada. Annabi ya ce amma zai iso filin alkiyama ya zagi wannan, wa qadhafa haza, ya yi sharri ma wannan, wa akala mala haza, ya ci kuɗin wannan, wa safaka dama haza, ya zub da jinin wannan. Fayuta haza min hasanati. Annabi ce to sai a ɗiba daga kyawawan ayyukansa a bama wannan. Za a ƙirga adadin gulmansa da abubuwan da kai na cutarwa a kan shi. Ba akwai Suratut Taghabun a Qur'ani ba? Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, sai ce zalika yawmut tagabun.
ليوم الجمع ذلك يوم
Algabnu shine dukan hanci. Sallolinka ne za a yi gwanjansu a ranar, azuminka ne za a yi gwanjansu. Idan aka zo biyan 5,000 da kai zalunci, idan ka ga yadda za a dinga lodan salloli da azumi sosai, saboda mai an yi gwanjansu don farashinsu ya faɗi, kaɗa musu ƙararrawa da. To ka kiyaye hakkin jama'a, ka kiyaye hakkin jama'a, ka kiyaye hakkin jama'a. Duk abin da ka san hakki ne, kafin ka kwanta dama ka yi ƙoƙari ka samar makanka mafita. Amma wallahi ba zai tafi a banza ba, ba fa wadda ka zalunce shi ba. Inda dukiyar mutum za ta faɗi a ƙasa ka tsinta, kaga ba kai ka yanke aljihunsa ba, tsinta kai kuma baka bi ƙa'idar shari'a baka kashe kuɗin, wallahi sai ka biya. Balle wadda ka shirya dabara ka cuce shi, bare wadda ka shirya musamman ka cuce shi. Bashi fa, bashi ba zalunci ba, bashi yana hana kwanciyar kabari, bashi yana hana kwanciyar kabari. Ba wai cutansa kai ba, a da ka biya, da ka biya. Annabi ya ce duk wanda ya mutu a da bashi, ɗaure shi ake a kabari sai an biya tukunna a kunce shi. To ka san har yau kuma wayewan mutanenmu bashi suke tambaya. Wato idan kai macuci ne, ka sani ko 'ya'yanka za su tambayi wa yake bin ka bashi ne, ba za su ce waye babanmu ya cuce shi ba.
Na'am.
Har yanzu mutanenmu iya abin da ake nema, waye waye yake bin mutum bashi.
Na'am.
Wala tabkasu nasa ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane kayansu, dukiyoyinsu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar kuma ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyara ta. Tunda Allah ya saukar da shari'a, ai an kawo gyara bayan ƙasa. Bayan kuma ga dokokin Allah, kaza ga yadda za a yi, kaza ga yadda za a yi, kaza ga yadda za a yi, ka sake kawo barna a bayan wannan, Allah ce karku yi haka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Yace wannan shine mafi alkhairi gare ku in kun kasance mu'mini. So da kar ka taba tsammanin akwai wani abin burgewa cikin shiga hakkin mutane. Kar ka ɗauka akwai wani abin burgewa cikin shiga hakkin mutane. Duk waɗannan abubuwa, duk waɗannan abubuwa, ka tashi tsaye, ka tashi tsaye ka yi, ka samar ma kanka mafita. To matsalar mutanenmu shine yanzu fa ba wai yana tunanin abin da ya yi a baya ba ne, yanzu ma bai bar shirya waɗannan abubuwan. Cutan nan, ka cuci wannan, ka danne wannan, tun kana secondary school kake yi. Wai yanzu maimakon mutum ya tashi ya ga waɗancan rigingimu yaya za a yi ya ware, har yanzu kuma yana ƙarawa. Kuma ba abin da zai maka, ba abin da zai maka. Duk abin da kaga ka samun nan, haka da ka tsallake ka tafi kabari. Kuma ba da ka gane duniya ba komai bace wallahi sai ran da aka saka a kabari. Sai ran da aka saka a kabari.
Haka suke yi, kamar yadda za a zo a taro a ce a zo a haɗu a yi karatu da sauransu. To duk inda ake bullowa suna zaune. Yana zuwa ce ina raka ji gun Shu'aibu ko? Wallahi in muka ji ka taka wajen, za ka ga abin da zai faru. To dama mala'u ne, za mu ji martaninsu. Su ne masu ba da appointment, su ne masu ɗaukan aikin, su ne masu yanka kasuwa in an yi shaguna, su ne masu rabawa. Ce maka in muka ji muka ganka a gun.
Na'am.
Shine wala taqudu bi kulli siratin tu'idun. Kar ku dinga zama akan hanyoyin wucewan mutane kuna musu barazana akan kar su bi Allah, kar su bi Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Waɗansu malamai suka ce ku daina zama kuna musu fashi, kuna musu ɓaci. Wata sudduna an sabilillah, kuna masu kange hanyar Allah, kuna masu kange bayin Allah ga barin hanyar Allah. Man amana bihi, wanda ya yi imani da shi. Ma'ana kuna kange bayin Allah waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Shu'aib daga hanyar Allah. Allah ce ku daina yin haka. Ka san wani shi saddu ne. Eh, saddu ne. Me zai faɗa? Yaya za a yi abin da ake yin ya ga babu abu? Duk waɗannan abubuwa da ka gani kai, idan an ce za a yi karatu kana haba-haba, wani tun bayan la'asar ya zo ya zauna, wallahi waɗansu wokin suke su ga an daina.
Haka ne.
Iya faɗi tashinsu su ga yaya za a yi wannan abun a hana shi.
Mayar musu shi.
To haka ne. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin.
Allahu akbar.
To Allah ya ce musu ku daina gwagwarmayar fa, dama tuntuni haka ake yin ta. Yanzu kun ga duk wannan ai maganganun Annabi Shu'aibu ne. To za mu zo ku ji martanin su. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwajan. Kuna neman ku ga hanyar Allah a bauɗe, a bauɗe. Wa'azi ne, to wa'azin so suke a dinga yi irin yadda suke so, yadda suke so haka suke so a yi wa'azi. Kuma yana daga cikin ƙauyancin mutane masu irin wannan tunanin. Wato shi wa'azin nan kai sai ka ga kamar da kai ake yi, wallahi mai wa'azin ma wa'azin yana taɓa shi.
Allahu akbar.
Aran ma haka ne ko ba haka ba?
Allahu akbar.
Eh, wani lokaci in ana karatun, shi mai karatun ma matsewa kawai yake. Wallahi ƙarya ne ka buɗe Alƙur'ani ka karanta ka ce wai mutane ne kaɗai. Baka ji Allah sai ya ce ma annabi, ya ayyuhan nabiyyu lima kaza?
Allahu akbar.
Afallahu anka, sai ya ce mishi lima azinta lahu, lima tuharrimu ma ahallallahu laka. To haka ne, matsewa kawai ake, kowa ya tashi abinsa. Kai dai in ta shafe ka, ka gyara. Shi kuma wanda ya yi karatun in ya yi ne don kai ɗin, ai da kai da shi Allahn ku ɗaya. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azi balle malami. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azin da ya yi balle malami. Sannan wa'azi mafi tsada a rayuwa shine ka dinga jin wa'azin da yake taɓa irin munanan ayyukanka. Kar ya zama wa'azi na maka daɗi ne in ya shafi wasu, a'a, wato ka makale ma wa'azi in yana taɓa ka. To haka ne, in yi ce ai habaici ake mishi, tun an maka habaicin ba ya ka gyara ba, shi wanda ya yi habaicin ba shi da Allah ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wazkuru iskuntum qalilan, ya ce ku tuna kuna ‘yan kaɗan. Annabi Shu'aibu na tunasar da mutanensa ni'imar da Allah ya musu. Wazkuru, ya ce ku tuna, iz kuntum qalilan, kuna ‘yan kaɗan, kowa zai iya taka ku ya walakanta ku, fa katharakum, Allah ya yawaitar da ku, ya ba ku dama. Wata ilda Kai yaron gidan wani ne, zai aike ka ne ka je ka siyo abinci ko kai cefa ne ka kai mishi gida. Wataƙil kai da yaron motan wani ne, wataƙil da ƙwadago kake zuwa gonan wani ko aiki kake zuwa ƙarƙashin wani. Yau Allah ya baka dama, duk kafi ƙarfin waɗannan. Allah ya ce to ka tuna abin da aka maka. Allah ya ce wanzur abin da suka yi ga ƙarshen su, mutanen Annabi Hudu ga abin da suka yi ga ƙarshen su. To duk kissar da muka zo kanta zaka ji yadda ƙarshen al'amari yake karewa. Wadda kuma suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, su ma zaka ga yadda ƙarshen su zai kare. To sai Allah ya ce
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا الحاكمين.
Alqur'ani. Wa huwa khairul hakimin. Ya ce musu wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi. Annabi Shu'aib ya ce musu idan wani yanki daga cikin ku sun yi imani da abin da na zo da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, wani ɓangare kuma ba su yi imani ba, fasbiru, ya ce ku yi haƙuri, hatta ya hukuma Allahu bainana, har Allah ya hukunci tsakanin. Ai haka ne, masra a je tafiya, Allah zai yi hukunci. Amma dai ka sani, Annabi Shu'aib ya ce fasbiru, ku yi haƙuri, mu ci gaba da tafiya akan imani, mu ci gaba da tafiya akan kyawawan ayyuka, su ma su ci gaba da tafiya akan kafirci da munanan ayyuka da zaluntan bayin Allah, hatta ya hakuma Allahu bainana, har Allah ya yi hukunci tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin. Allah kuma shine mafi alkhairin mai hukunci. Hakimai hakimai, Allah ce shine mafi alkhairin hakimi, shine mafi duk wani wanda za a kawo hukunci yayi hukunci, Allah shine mafi alkhairin hukunci. Domin shi wanda zai hukunci a anguwanku ko a garinku, akwai abin da zai iya buya mishi, Allah kuma ba abin da zai buya mishi. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.